Bismillahirrahmanirrahim. Nuriya kashi na 11. Suna shiga falon Hajiya Hassana ta ɗan dakata da murzawa Hajiya Murja ƙafafuwanta da take yi tana kallon Nuriya. Haka kawai yarinyar sai ta ringa yin irin tafiyar 'yar uwarta, ko dai ita ma tana da mazaunai ne kamar na 'yar uwarta, oho. Ɗan sake ajiyar zuciya ta yi lokacin da suka gaishe da jama'ar falon. Hajiya Hassana ta ɗan nisa ta ce, "Baby na, ga abincin ku fa, kar ku tafi ba ku ci ba." Murja ta ce, "Mommy na, ba na jin yunwa ni dai. Shin ina Big Bro ne? Ya ce zai kai mu gidan su friend namu na mata barka." Hajiya Murja ta ce, "Lalle 'yar gata, da ni ce na isa ma, kuma ya yarda har da 'yata." Murja ta ce, "Sosai." Suka nufi ƙofar don tar da shi. Suna isa suka tarar da mazan ma'aikatansu sun tsaitsaya kowanne a natse har da Mubarak. Sai shi kuma kan giwa a tsaye ya buɗe mata mota fara kar ya har ya ɗage glass ɗin sama. Ƙafarsa ɗaya a ciki ɗaya a waje da baƙin glass. Sannan da waya a kunnensa yana magana cewa zai fita amma ba da 'yan rakiya ba. A hankali yake kallon yadda yarinyar nan ke tafiya. Sai juya ɗuwawu take yi don ta ja ra'ayin maza ko? Ya ɗan girgiza kai yana ayyana duk 'yan matan yanzu sun lalace. Wani haushinta ne ya ƙara kama shi lokacin da take kallon masu tsaron ƙofar Hajiya tana ɗan murmushi da alama da saurayinta a ciki. Ya ja tsaki bayan sun zauna, ya yi wa motar key ya ja ta a guje ya bar harabar gidan. Ta wata hanya ta ga sun ɓullo, kenan waccan ƙofar ba ita kaɗai ba ce a gidan da ƙofarsa ta sirri. Nan da nan sai ga su a bakin titi. Wajen shan ice cream ya fara zuwa da su, inda suka zauna suka sha suna ta firarsu shi da ƙanwarsa. Inda Nuriya ta lura da duk in suka haɗa ido sai ya zabga mata harara, sannan sai dai in bata kalle shi ba, to tabbas idanuwansu za su sarƙe da juna. Duk a takure take, fama suke ta yi da ta ƙagara ma su tafi gida. Haka suka shiga ɗanyen hotuna, inda Murja ta ɗora kanta a saman kafaɗarsa suka yi selfie. Sosai suka yi ta hotuna. Sun tashi za su tafi, Murja ta jawo wata 'yar budurwa ta ce, "Don Allah 'yar uwa, ɗaukar mu hoto." Yarinyar ta karɓa, inda Murja ta jawo hannun Nuriya wacce bata tsammaci haka ba, ta saka ta a gefen hannun damar kan giwa, ita kuma a hagu. Cikin wani irin tsoro da ware daradaran idanuwanta a ƙirjinsa daidai, shi kuma ya kallo ta shi ma. Yarinyar nan ta kashe musu hotuna har huɗu, inda ta matso tana cewa, "Wow, amma wa'innan sabon aure ne ko? Wallahi sun yi mugun kyau." Ta miƙa wa Murja wayar, inda ta karɓa tana yi mata godiya. Shiru kake ji cikin motar, ba mai magana, kamar an ce ta ɗaga kanta idanuwanta suka nutse cikin na kan giwa, wanda ya zabga mata harara ya ce, "Ko mata sun ƙare a duniya ban ga mace a nan ba. Don haka ki ma daina wani kallo na." Don wannan innocence ɗin yarinyar ta furta ƙazaman kalamanta a kan hoto. Da sauri Murja ta ɗago tana kallonsa, ta ɗan taɓo Nuriya ta furta, "Ya salam," sannan ta kalli yayanta ta ce. Ganin irin yadda ya haɗa ransa ya saka ta sadda kanta ƙasa, ta ɗan kamo hannun Nuriya tana ɗan murzawa alamun lallaɓawa. Haka suka je gida su ƙawar Murja, inda ya yi zamansa a mota ta ƙi shiga falon tarbar baƙi. Ya ƙi shiga falon tarbar baƙi. Sosai ta yi murnar ganin su, ta kirayi wannan su gaisa, ta kirayi wancan su gaisa. Cikin hakan ne har yayanta ya nace wa Nuriya shi ya ga budurwa, sai turanci yake zuba mata wanda ya fi ƙarfin turancinta, domin turancin nata fa ruwa-ruwa ba ruwa-ruwa ba ne. Haka suka gama a ɗan hanzarce, don kuwa da oga suke tafe. Suka fito inda Aliyu yayan ƙawar Murja ya ƙaraso yana tambayar lambar wayar Nuriya. Ɗan murmushi ta yi cikin sanyinta ta ce, "Ba ni da waya." Ya ɗan zaro ido da alamar mamaki, ya ɗan ɗaga murya ya ce, "Sister, wai ba ta da waya? Please, ko dai ban yi mata ba ne? Ba na cikin tsarin mazan da kike so, beauty? Please ki so ni mana. Duk da na san gidanku kun gaji kuɗi, amma I swear zan cika miki mafarkinki." Nuriya ta ɗan jiyo tana kallon wajen Murja, idanuwanta tamkar su faɗo, domin ita fa tsoronsa ma take yi, ita awa har da 'ya'yan masu faɗa aji za su ce suna son ta.
A hankali ta yi masa ɗan murmushi, ta ɗan ɗaga masa hannu don ma kar ya ji ba daɗi. Wajen motar ta zagaya mata. Wajen motar ta koma don kan ma ya ja mata matsala. Sun ɗan buɗe za su shiga, ya ɗaga murya ya ce, "I love you, Nuriya. Zan zo gidanku na anshi soyayya. Zan zo gidan na yaƙi soyayyarki." Da sauri ta faɗa motar tana haki, inda Murja ta yi ‘yar dariya ta ci gaba da daddanna wayarta. Wani mahaukacin gudu ya sharara, inda nan da nan sai ga su a palace Kan Giwa. Suna ƙarasowa ta buɗe ta fice da sauri. Murja ta kama ta buɗe tare da Kan Giwa. Har ta fara tafiya Kan Giwa ya kira ta. Ta dawo ta ce, "Na'am, big bro." Ya ɗan kawar da kansa gudun kar ma ta saka wani abin a ranta, ya ce, "Ita wannan yarinyar kowa ma saurayinta ne, kowa ma kula ta yake." Murja ta kalli inda ya nuna, inda ta tabbatar da Nuriya yake. Abin ya ɗaure mata kai. Ta juyo ta ce, "Big bro, su wane ne samarin sis Nuriya?" Ya kau da kai ya ce, "Murja, kin raina ni da yawa. Ta yaya zan miki tambaya ki yi min ke ma? Ni ina damuwa ne da irin yadda kika shaƙu da ita. Har wani kiranta kike yi da your sister. Kar ta kawo miki harkar maza ba, ba wai na tambaye ki ki tambaye ni ba ne." Murja ta ɗan natsu ta ce, "I'm sorry yayana, Nuriya ba ta da samari. Wani friend ɗina ne Bash, muna video call ya ce ai shi yana son ta, zai zo Nigeria dalilinta. Amma na san ba za ta kula shi ba domin shi ba musulmi ba ne ba. Sai ma yayan ƙawarmu Aliyu shi ke da supermarket na wajen gidan zoo ɗin nan, sannan babban doctor ne na fannin fata. Shi ma bata wani bashi amsar cewa za ta kula shi ba sai da sauri ya ce, "Ke, ya isa haka, idan tana so duk duniya su ce suna son ta, ni dai ƙanwata kar ta shiga irin haka." Murja ta ɗan ɗaga kai ta ce, "Insha Allah." Ya juya yana tafiya, inda Murja ta raka shi da kallon mamaki. Yana shiga falon sai ya rintsa idanuwansa, a fili ya furta, "Ba za ki haukata ni da salonki ba. Na yarda kin haɗu, amma ba ke kaɗai ce autar mata ba. Sannan abin da marasa nauyin ba su yi ba, na tabbatar ke ma ba za ki yi ba. Na fi ƙarfinki." Duk cikin Turanci yake wannan bayanin, inda idanuwansa ke lumshe. Nadiya da ke tsaye cikin yaren Indiyanci ta ce, "Hubbi, Allah ya sa ni ce ke saka ka sumbatu haka." Da sauri ya buɗe idanuwansa ya sauke a kanta, ya ɗan haɗa fuska ya ce, "Tun yaushe kike nan? Mai kika zo nema ne? Mai kike so? Kina da wata damuwa ne?" Muryar mahaifinsa ya tsinko daga bayansa inda ya ce, "A falon nan ɗakuna tara ne, tun daga sama har ƙasa, ɗakunan da kowanne daula da bayi da ciki da falo ya wadata iya wadata. Aure ka yi, wato raya sunna, ko kuwa 'ya'yan mutane ka kawo 'ya'yan mutane gidanka, don haka na hana irin wannan rayuwar. Ka zaɓi 'yan aikin da za su taya matanka kimtsa gidanku, sannan zan faɗa wa mamana ta dawo nan don ina son ta sami tarbiyya da ɗabi'u masu kyau, don tarbiyya za mu yi a sake duba rayuwarta. Don Hajiya Hassana daga nan mu biyo ta taho da su Alhaji mahaifinta da kakanninta za su zo da kansu ganin makwancin 'yarsu. Sannan da su Hajiya za mu tafi don a ba ma sai an duba lafiyarsa. Control." Haka nan ya yanke wannan hukuncin. Mamana ta ce ita sai ta huta za ta waiwayi karatunta, duk ba damuwa, don kuwa daman karatun mace ne. Rislan zai zauna wajen su Hajiya don kar a bar wajen ba kowa. So son, please, kar na ji abin da ba shi ba. A jet ɗinka za mu tafi, sai ka sama mana matuƙar ƙwararrun kamar biyu mu je da su, sannan mai kula da cima da shan mu ka sama mana musulmai, ta yi shigar mutunci. Yana gama faɗar haka ya sa kai da manyan kayansa ya nufi wajen mahaifiyarsa. Kan Giwa ya juyo ya dafa kansa ya ce, "No, no, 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 dad, bana son takura, dad." Ita dai sum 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 ta fice a falon ta babbar masa wajen. Ta koma wancan ɓangaren nata don fara haɗa kayanta, don ta ɗauki ɗaki tuntuni, kuma ba ta so kinibabbiyar matarsa wai ita a dole wata ce ta zo ta ɗaukar mata ɗakin da ta zaɓa domin ya fi kowanne ƙayatuwa a ɓangaren.
Kangiwa kuwa kansa ya kuma gigicewa, yana tararrabi da tunanin rayuwa tare da matayen nan a ɓangarensa. Uwa uba Baby da ba son zama take tare da su ba. Duk da tana tare da ƙawarta ko meye ɗinta ma oho, wa ma ya sani. Amma gaba ɗaya wannan tsarin bai masa ba gaskiya. Da wannan ya tashi ya koma ɗakinsa, ya samu ya canza tufafinsa daga na zaman gida zuwa kakinsa ta soja. Sannan ya fito yana takonsa na garaje kamar yadda ya saba, ya nufi ɓangaren Hajiya. A lokacin da ya shiga, kusan duk ahalin gidan sun hallara a falo suna hira, sannan suna ƙyaƙyata dariya. Sai dai shigowarsa da sallama da ke bakinsa cikin amon muryarsa mai ruwa da rock ya saka duk wani wanda bai isa ya ɗaga furucinsa yana kusa ba ya yi gum da bakinsa. Har ma suka ɗan fara silalewa ya rage sai manya-manyan da suka isa da shi a zaune. Fuskarsa a haɗe ya dubi Kaka ya ce, "Hajiya, ki yi wa Abba na magana, kina ji fa dukkansu zai maida ɓangare na bayan ya san bana son haka." Hajiya Murja ta taɓa baki ta ce, "Ni na ga ikon Allah. Mai gida, wai me ya maka, waye ya maka auren dole ne ba mu sani ba?" Yana kallon ta ya ce, "Auren dole kuma? Eh mana, dole na nemi ƙarin haske dan a duhu nake. Wani irin tsari ne wannan za ka yi ɓangare daban can daban na iyalanka daban? Su ma matayen naka wallahi ba su san ciwon kansu ba da suka yarda da wannan banzan tsarin. Yaushe ma mijinki yana can wata duniya wace kafin ki yarda shi har kamin ki isa har ɓangaren sa tafiya ce mai tsayin gaske, ke kina naki ɓangaren. Da wannan wace irin ribar zaman aure zaki ci? Na tabbata babu wani abu na son birge miji da za su rinƙa ƙoƙartawa suna yi, domin ba wani lamarin zuwa takura suke sani ba." Kangiwa da ya haɗa rai sosai ya samu kansa da kallon Hajiya Murja ya ce, "Menene kuma shiryawa zuwa ita?" Nan sum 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 ta fice a falon ta bara masa wajen ta koma wancan ɓangaren. Kangiwa da ya haɗa rai sosai ya samu kansa da kallon Hajiya Murja ya ce, "Ban fahimci Hausarki ba, Hajiya." Hajiya ta dube shi da duba irin na gaske kafin ta girgiza kanta ta ce, "Kangiwa, me kuka fahimci ma'anar aure kai da iyalanka? Me suke yi da neman ladar aure? Su ba sa kwaɗayin irin tarin ni'imomin da aure ke ɗauke da shi? Matar aure idan ta ɗauki tsintsiya ta share ɗakinta don faranta wa mai gidanta, wato ta gyara gidanta, ta san irin ladan da za ta samu kuwa? Matar aure ko me ta yi a cikin gidanta ninkakke na idan ba ta da aure ne, sallarta, kai ta zauna ta ji hirar duniya da mijinta cikin raha da ɗaukinsa, kai da sauke amon muryarsa ma alkhairinta ne ita da kanta ba sai an faɗa mata ba. A cikin nan wanne matayenka suka yi ne haka? Ko su a nasu kalar al'adun ba haka?" Ƙafafuwansa ya ɗaga yana ɗaukar maganar tata wacce ga dukkan alamu suna shigar shi. Hakan ya sa Mama ta ce, "Hajiya ta, su kuwa suka yi da al'adun yi wa miji biyayya? Igbo an faɗa musu tarairayar miji, mutanen da tamkar su kwanta a ƙasa idan za su ba mazajensu abu, mutanen da kar mazajensu ke ba su tsoron cewa za fa su ɗauko mana 'yar Igbo ga iya girki, ga ladabi, tamkar bata san zafin kanta ba. Haka kuma Indiyawa, Ba'indiye yadda ya ba kalmar miji muhimmanci, ina mai tabbatar miki Hajiya, sai kin yi mamaki idan kika gani. Macen Indiyawa tana iya haƙuri da komai ta bi ka. Haka kuma rayuwar aure da macen Indiyawa rayuwa ce mai matuƙar daraja. Ban san me yasa Nadiyarka take haka ba. Haka ban san me yasa Dijamilarka take haka ba. My son, ko dai kai ne baka ba su damar gabatar da rayuwar aurensu irin na kowace mace? Shin kai ne ke hora su da rashin sanin ciwon kansu? Kai kake ƙin kwaɗaita musu tarin falalar rayuwar aure ta Musulunci? Kai ne baka ba su muhimmancin da ya wuce idan kana da buƙatar su da kulawarka?" Ido yake bin su da shi. Shi ba jahili ba ne, yana da karatu sosai, haka kuma ya san littattafan addini sosai. Sai rayuwa irin tasa ta businessman da aiki irin nasa ya Irin na sojoji ya saka baya tunanin idan har yana da lokacin da zai ba mace har haka. Shi dai ba lokacin da zai sauke wahalar mararsa ba, gani yake ba shi da wani abin tsayawa ɓatawa kai lokaci don kallon mace tana shirmanta da kwalanta. Su matayen nasa sai akwai kwalliya da zuba ƙamshi, su kawai matsalar su dai inda take rashin iya haƙurin sex ɗin ma, bai san me yasa ba. Sa ido suka yi wa juna alamun domin zamansa har wannan lokacin yana sauraron su na nufin ya ba maganar muhimmanci ko kuwa yana son fahimtar maganar. Hakan ya sa maman faɗin, shi yasa ita rayuwa ake so idan namiji ya auri mace ya bata damar ƙara neman ilimi na addini, idan da hali har na boko, idan ba gamawa ta yi ba. Kaga wa'innan za su taimaka mata sosai ta yadda za ta gina rayuwarku, ma'ana ta junanku. Ɗan murmushi yayi yana girgiza kansa ya ce, Hajjaji da mama kenan, bara na ɗan je na dawo. Daga haka ya miƙe ya fice ba tare da ya kuma ƙara wani lokacin wajensu ba. Kai Hajiya Murja ta girgiza ta ce, Hassana, kina tunanin yaron nan zai san rayuwa mai daraja irin ta zama da mace a matsayin abokiyar rayuwa ba wani abin daban ba? Gaba ɗaya lamarin Kangiwa na bani tsoro. Sai nake ganin tuni giyar mulki da kuɗi sun gama yi masa illa da ba zai mori lokacinsa ba har sai lokacin ya ƙure masa. Mama ta sauke ajiyar zuciya, ita da kanta rikitar yaron mijin nata na bata tsoro. Wato shi a rayuwarsa mutum ne mai toɓararren baki, abin da yake tunani shi yake faɗi kansa tsaye, abin da yake cikin zuciyarsa shi yake amayarwa. Sai dai kuma gigitarsa na nuni da shi da kansa ba zai iya ba kansa damar moriyar abubuwa masu muhimmanci da ke tare da shi ba. A sanyaye ta ce, zai gane, ina addu'a Allah ya haɗa shi da soyayya, domin har yanzu a lamarin Alhaji ban ga soyayya ba. Idan har Allah ya sa ya haɗu da soyayya, ko ma me yake ɗawainiya da shi zai zubar ya dawo ne, domin idan kuɗi da mulki suna da ƙarfin rikita ɗan adam, soyayya tana da ƙarfin mayar da shi mutum irin kowa, ko da kuwa kurman namiji ne shi. Da wannan suka ci gaba da tattaunawa har aka sanar masu cewa su gama su fito babban filin jirgin nasa yana na pilot ɗin da zai ja su har ya ƙaraso da takardar ba su damar tafiya. Su sauka a ƙasar da ake duba ƙafar Hajiya Murja. 'Yan rakiya da dama, ciki har da mutanen kicin masu girma matsayi a gidan. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni 'Yar Hanifa nake cewa mu lafiya. Bismillah.